Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Wa ke tare da mu, malam?
Kana magana da Abdullahi daga Abuja.
To, Malam Abdullahi, muna sauraron ka. Kana da ƙarin bayani ko inkari?
Eh, ina da bayanai game da abubuwan da ka faɗa.
Ok, na'am, to ina sauraron ka.
Da kuma nasiha takaitacciya, ba zan ja ba. Da farko zan fara da tambayar ka, malam. Don Allah malam, a iya saninka a Najeriya, a iya saninka, shin malaman Izala suna da'awa zuwa ga tauhidi ko ba sa yi?
Ni kake tambaya ko kuma a'a, kana faɗa abin da yake zahiri ne?
A tambaya nake, abin da ya sa ma wannan tambaya ne. Kana cewa ana ƙiyayya ku domin
Wannan bai da alaƙa da da'awan da ake yi ai. Yanzu magana biyu ka kawo.
A'a.
Dan dakata mana.
Abin da ya sa Yawa.
Tsaya. Dakata ka ji. Magana biyu ka kawo. Maganan da ka kawo ai bai da alaƙa da karatun da na yi. Ni ban ce maka malaman Izala ba sa da'awa irin na tauhidi ba. Yanzu wani magana kake so ka kawo shi. Yi tambayan ka akan abin da na yi magana akai.
Yawa, to idan suna da'awa akan tauhidi, malam, to ina ganin ba mai cewa, ba mai cewa.
Karatun da na yi wai, a dan dakata mana, ustaz. Me
Eh, shi ne zan akan magana
da'awar, dan dakata da Allah, saurara mana, saurara da Allah ka ji. Me unwanin karatun da na yi? Da'awar Sheikh Dr. Haruna Gombe irin da'awan Dr. Idris ne ta fuskan tauhidi. Abin da ma na yi karatu a kansa da safe kenan. Kuma yanzu ka zo kana tambaya na kan ƴan Izala da'awan tauhidi suke yi. Asalin da Izala dama akan me aka kafa da'awanta? A wannan wani magana ne ma wanda hankali ba zai kama shi ba ai. A matsayinka na ɗalibin ilimi bai kamata kai wannan
To abin da yasa nace, abin da yasa ne ma wannan magana din, a taratsi da aka ce kana yi, taratsi da aka ce kana yi bai shafi harkar da'awa ta zuwa ga tauhidi ba, saboda ba mutum mai hankali wanda zai cewa kana taratsi akan kai da'awa zuwa tauhidi, bai yiwuwa. Sai dai kai misali yanzu wa'azin da kai duka na saurara, inda ka ambaci Malam Kabiru Gombe da wato ainihin shugaba, kan nuna wa duniya cewa su babu littafin da suka saukar a masallatai ko wani abu haka game ko makamancin hakan. Wannan nau'i ne na cin mutunci, alhali duk ka manta.
Dan tsaya, dan tsaya. Akwai littafin da Dr. Kabir Haruna Gombe ya sauke a Abuja ko a Gombe? Tambayan kenan. In muka amsa wannan, in ka gaya mun yanzu zan sauka akan fahimta.
To yanzu bari ta
kamin dan tsaya mana, yi shi saurara ka ji. Ba gaba ba ne. Kana ji ko? Gaya mun littafin da Sheikh Kabir Haruna Gombe karantar a masallacinsa na Gombe, na ƙofar gida, ko a headquarter wanda ya sauke, ɗaliban ilimi sun amfana da shi ga farko zuwa ƙarshe, wanda ana sawa Sunna TV ko a Manara. Dan faɗa mun ko a
Malam Kabiru Gombe. Yawa, Malam Kabiru Gombe. Malam Kabiru Gombe bai zauna ya saukar da littafi ma, amma ya da'awa zuwa ga Allah, ya daɗe ina da'awa. Still har yanzu na da'awa.
To tsaya, tsaya.
Haƙuri, ina zuwa, wai ina zuwa, wace ka'ida ce?
Mana.
Ina zuwa.
Ji, saurara da Allah. Maganan da muke kan littafi kai magana. Da'awa bani da kokonto, ni ma akwai inda yake da tasiri akan da'awar da nake yi. Ni kai ne yana da falala akan tasirin da'awa, in dai maganar da'awa ce. Kuma na taɓa faɗa a cikin karatuna. Ka fahimci wannan. Ina magana ne akan littafi. Lokacin da, dan saurara da Allah, dan saurara. Lokacin da PN sa ya fito yake yin magana akan malam, da yaron da ya taho daga Adamawa yake magana akan wani takhassusi yayi, menene abin da yayi, abin da yasa na tura ƙalubale kenan, kuma kai ma ka tabbatar da babu.
To yanzu bari ta mika shi Malam Kabir Gombe ya zo yi wannan magana din ko shi da Adamawa? Ai ba Malam Kabir Gombe zo magana ba. Ka tsaya.
Dan tsaya da Allah. Waɗannan yaran a masallatai yawa suka yi karatu, suwa suke masalawa?
Ok, kenan yanzu idan mutum ya zo, idan kai karatu kan zaki Izala yanzu, ya halatta ne in tashi in zagi Dr. Idris? Ya halatta? Ya kamata in haka nan?
Kaman yaya?
Wannan Ai nace misali yanzu kai yanzu kai karatu.
Tsaya.
A'a, bai magana ba.
Wa'annan yaran, tambayan da maka yi baka bani amsa ba. Wa'annan yaran wa suke masalawa? Kuma shi wannan yaron PN waye ne?
Ah, to Gombe shi Malam Kabir Gombe ya turo shi.
Okay, ba shi ya turo shi ba?
A'a, ni ba ne kamata ka tambaya ba.
Sa'ansa ne?
A'a, to kai Gombe sa'an ka ne?
Okay.
Gombe tura shi ya ce.
Okay, ashe wanzami ba su jarba ke. Ta tabbata.
Gombe
Ta tabbata dai bai taba sauke wani littafi ba. To alhamdulillah, assalamu alaikum. Ka ƙara wuta kawai kai. Bari mu jira wani ya zo. Ko Allah zai sa mu samu wanda zai zo mana da bayani akan cewa
Kai gaskiya, kai la ilaha illallah, Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mana imanin mu.
Malam din ya sauke littafi domin kalubalen da kuke turawa. Eh, domin kalubalen da kuke turawa. Shine. Ai ba zafin kai ko zafin zuciya ya kamata ka yi ba, ustaz. Cewa na yi sun zo sun zagi Dr. Idris a garin nan. Tun yana raye suke cin mutuncinsa. Bayan ya rasu sun zo sun yi tawaga, sun zo suna cin mutuncinsa. Sun ce ba su san wani amfani, 'yan Kala Kato masu fi shi amfani.
To, fi sabilillah, fi sabilillah.
Kai kana da zuciyar da ranka zai ɓaci saboda an taɓa malamin ka ko? To ba ranka ba ɓaci ya kamata, ba ɓaci rai kamata kai ba, a'a, littafin da muka tura ƙalubale wanda shi ya gama shi ya kamata ka kawo.
Shikenan.
Ustaz, amma ba nan hauragiyan ba za ka zo ka kawo ba. Na'am, assalamu alaikum.